Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara haɗuwa a wannan mako, inda za mu kawo muku rahoton kasuwa, abin da ya gudana a kasuwar gold na satin da ya riga da ya gabata. Kamar kullum kuma kamar kowane lokaci, za mu fara da bibiyar rahoton wannan satin da ya wuce kafin mu ga me ya faru a wannan satin namu da ya riga da ya wuce. Aƙalla saboda ya zama mun fara samun tarihin baya don mu samu cikakkun bayanai da kuma hujjoji da kuma fahimtar shin a satin da ya wuce 'yan kasuwa sun yanke hukunci ne based on bayanan da suka riga suka samu na satin da ya wuce, ko kuma a'a, sun ƙirƙiri sababbin bayanai da hujjoji na ra'ayin kansu domin su nazarci kasuwa su kuma gudanar da kasuwancinsu yacce suke tunanin haka ya dace. To insha Allahu za mu kalli jimillar tsarin kasuwa na satin na da yake gabanmu, wanda muke kira da market cycle kenan. Shin wane yanayi aka bar kasuwa a yanzu, sannan kuma wane yanayi kasuwa ta gudana a satin da ya wuce? Ta ci gaba da tafiya a tsarin da aka bar ta ko kuma ta canza wani hanya wanda take zaɓa a matsayin shine farashinta da za ta bibi tafi a kai? Wannan shine abin da za mu kalla insha Allahu a tsakankanin kowace hujjar cinikayya da ta gudana a cikin wannan satin akan time frame na 6 hour. Amman kan mu kai ga wannan, duk wanda ya kalli satin da ya wuce da muka yi bayani akan wannan chart ɗin da yake gabanmu, mun yi bayani dalla-dalla akan kowane candle daga farkon buɗe sati, tsakiyar sati, midweek kenan, zuwa ƙarshen sati, abin da ake kira end weeks. Wannan bayanai da muka haɗa su ne ya ba da cikakken fahimtar ina kasuwa ta dosa, daga ina take, sannan me 'yan kasuwa suke gani na ra'ayi da suka bibiya a cikin wannan satin. So kamar yadda muka faɗa a ƙarshen bidiyon mu a wancan lokaci, mun tabbatar da cewa kasuwa ta gudana a matsayin trading range, ma'ana kasuwar maƙalewar farashi, inda masu siye da masu ribatar faɗuwa na farashi suka yanke farashin da za su yi hulɗa a tsakaninsu. Kamar yacce muka yi gani a wancan bidiyon, babbar da'irar cinikayya ita ce saman candle na 13 kenan, inda ya zama tsakiyar sati, yayin da babbar da'irar cinikayyar masu ribatar siyan farashi ya kuma kasance ƙasan candle na 18, 17 da kuma candle na ɗaya da na biyu da aka buɗe kasuwa a ciki. Haka yana nufin an gudanar da kasuwa tsakanin masu siye da masu siyarwa a cikin daidaito ɗaya kenan, yayin da kowanne ya farin cikin samun riba madaidaiciya. Saboda muka kalli asalin candle na ɗaya ƙasansa, masu ribatar tashin farashi sun karɓi kaya a daidai jikin candle na biyu har zuwa ƙoli saman candle na biyar, inda janyewar 'yan kasuwa a farashi a candle na 13 ya tabbatar da cewa babu ci gaban cinikayya bisa ga hauhawar farashi sama. Yayin da masu ribatar faɗuwar farashi suka kalle shi a matsayin hujja, kuma har suka kai ga dawo da farashi asalin tushen farashi inda suka yi tunanin karya shi zuwa ƙasa. Amman shingen da masu son farashi ya ci gaba da tashi suka saka ya tabbatar da daidaiton farashi a daidai wurin. To yanzu daga cikin abubuwan da za su zama abin lura kafin mu fara nazartar kandilan da suka gudana a wannan satin da ya gabata, akwai shin ita kankin kanta yanzu kasuwa a wannan chart ɗin da yake gabanmu.
Wane saƙo za ta bayar don shigowa satin da zai gabace mu? Shi ne muhimmiyar tambaya ta farko kenan, inda kai tsaye 'yan kasuwa za su kalli abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, duk wani ɗan kasuwa zai yi tunani akan market cycle, abin da ake nufi da yanayin juyin kasuwa. Kasuwa tana a satin da ya wuce tana a trading range. Tambaya ta farko da yake so ya amsa, shin kasuwa za ta gasgata wannan trading range ɗin nan ya ci gaba har ƙarshen wannan satin da za mu buɗe, ko kuma a'a, za ta samu wani sauyi na ɓallewar farashi da kuma ci gaba da tafiya zuwa wani direction? Ma'ana, shin farashi zai hauhawa zuwa sama a samu tashin farashi ko tashin goron zabi, ko kuma farashi zai karye zuwa ƙasa a samu rugujewar farashi ko lalacewarsa? To, wayannan tambayoyi suna da muhimmanci sosai ga dukkanin 'yan kasuwa wanda suke tunanin cinikayya a satin da zai gabata, inda za su kalli a wannan trade range ɗin farko, sannan tunanin ɓallewa sama don ci gaban farashi ka iya zama abu na gaba da za su yi tunani. Misali, wannan tashin farashi da'irar ka iya zama measured move, ma'ana aunannen motsi zuwa sama wanda ya daidai da girman wannan maƙalewar farashi zuwa gaba kenan, ko kuma ta gudana ta zamana masu tunanin karyewar farashi ko masu ribatar faɗuwar kasuwa, masu amfana da faɗuwar kasuwa kenan, su yi tunanin farashi zuwa rufe gap ɗin da candle na 11 ya samar sati 2 baya. Wannan duka hujja ce da 'yan kasuwa za su kalla a matsayin dama mai kyau. To, har yanzu idan muka yi la'akari da abin da ya faru a sati 2 baya, wannan ɓallewar tana da tasiri. Sannan wannan shine ƙasan tafiya ta biyu da ta faru da muka yi bayani a wannan satin da ya gabata kenan, wanda ta ƙare a trade range, ma'ana maƙalallen farashi. A yanzu haka kamar nan gurin ya so ya yi kama da ƙasa wadda ta yiwu masu amfanar tashin farashi, bulls kenan, su kalle shi a matsayin hujjar ci gaba da tafiyar farashi zuwa sama. Idan suka kalle shi haka, wannan gabaki ɗaya irin waɗannan 'yan kasuwa za su kalle shi a matsayin channel shi ne yake faruwa a cikin kasuwa, ma'ana samar da mashiga a cikin kasuwa da kuma ci gaba da gudanuwar farashi a cikin tsarin da ya riga da ya fara, ba tare da an samu naƙasu ko matsala gurin mai da shi ko canza masa ma'ana a cikin kasuwa ba. Wannan shi zai haifar da samar da kariyar farashi daga ƙasa tun daga buɗe candle ɗin, tun daga ƙasan candle na 11, wanda za su yi la'akari da ƙasan candle na 16. Shi ne kamar inda muke iya gani, ga shi nan na zana shi. Wanda abin da zai ƙara tabbatarwa da masu niyyatar ci gaba da siya don ɗaga farashi sama hakan ba na ba ne illa samar da measured move a daidai jikin inda channel ɗin ya fara, ma'ana mashigar farashi ta fara. So wayannan abubuwan su ne abubuwan da za mu kalla a matsayin area da za a yi marking ko kuma gurbin farashin da za a tabbatar da samar da alama domin tunani akan cinikayyar da za a gudanar a gaba. Baya ga haka, dukkanin nau'in 'yan kasuwa da za su yi ciniki a wannan satin za su kalli abubuwa ta fuskoki daban-daban. Kuma daga cikin abubuwan da ya dace a ce kowane ɗan kasuwa psychologically ya yi tunani shine tunanin kallon kowane farashi ta fuskar hujjar cinikayyar da ya bayar.
da kuma yanke hukunci akan kowane farashi gwargwadon bayanan da ya riga da ya samu. Wannan shine abin da za mu kalla in Allah ya so ya yarda, kuma za mu bi shi daki-daki daga farko har zuwa na ƙarshe. To, alhamdulillah. Mu duba candle na farko kenan da aka buɗe a wannan satin. An buɗe shi a matsayin candle ɗin cinikayya na siye, ma'ana bull bar kenan, kuma farashinsa yana da kyau sosai kasancewar daga ƙasa tunda aka buɗe shi ba a samu alamun rauni a ƙasansa ba, ma'ana masu niyyatar tashin farashi ko masu ribatar tashin farashi sun buɗe shi sannan kuma sun rufe shi a saman hujjar cinikayya ta 20 ta ƙarshen satin da ya wuce, amma an samu janyewar 'yan kasuwa daga sama, wanda hakan ya nuna rauni gurin ci gaba da cinikayya ga masu son farashi ya ci gaba da tashi sama, saboda ya nuna cewa yayin da masu son farashi ya ci gaba da tafiya sama suka buɗe wannan candle ɗin, sun kai farashin har zuwa samansa, amma janyewarsu ta nuna cewa ba za su iya riƙe ƙimar wannan farashin ba. Wannan zai kawo rauni ga ci gaban tafiyar farashin shi zuwa gaba. Wannan kuma ba ƙaramar dama ba ce ba ga masu buƙatuwar farashi ya ƙasa domin su ci ribar a karyewar kasuwa zuwa ƙasan, saboda abin da yake ya tabbatar da cewa suna da ƙarfi da za su iya yin wani abu a cikin kasuwar ba wani abu ne ba illa wannan janyewar alamun rashin cika cinikayya ne. Saboda haka za su yi tunani guda biyu: idan har masu son farashi ya ci gaba da tashi ba su da ƙarfi kuma suka bari suka samar da wannan janyewa, suka janye a saman wannan farashi, to muna da ƙarfin da za mu iya rufe farashinsu, mu fara tunanin samar da rangwame a cikin kasuwa saboda kasuwa ta ci gaba da tahowa ƙasa. Idan kuma hakan ba ta yiwu ba, suka samar da wata hujja mai ƙarfi da tafi wannan, to ta yiwu masu tunani akan ribatar tashin farashi su kalli farashin a matsayin ba nasu ba, su gane cewa masu ribatar ci gaba da tashin farashi za su ci gaba da riƙe darajar farashinsu, kuma za su so farashin ya ci gaba da hauhawa domin su ci gaba da samun babbar riba. Musamman idan muka kalli shingen farashi da masu ribatar tashin farashi suka gindaya, wanda a nan satin da ya gabata ƙarshe candle na 17 ya so ya karya farashi ƙasansa, amma masu ribatar tashin farashi a candle na 20 suka dawo sannan kuma suka ɗaga shi, kuma an fara buɗewa da ci gaba da ɗaga farashin. So wannan ɗaga farashin yana da matuƙar alfanu ga masu ribatar tashin farashin sosai, kuma zai ba su damar ci gaban cinikayya har ya zuwa lokacin da cinikayyar za ta zama an ƙwace ta daga hannunsu. Idan muka kula da candle na biyu, to candle na biyu an buɗe shi a matsayin doji, ma'ana an samar da daidaito tsakanin masu tunanin ci gaba da ɗaga farashi sama da masu ribatar faɗuwar farashi. Wannan daidaito da aka samu zai tabbatar da cewa kasuwa ta zama da akwai 'yanci na bai ɗaya. Duk wanda yake jin cewa ya yi imani da cewa wannan daidaiton hujja ce ne sai kaya don ci gaba da ɗaga farashi sama, zai yi ƙoƙari zai siya, amman ba don yana da ƙarfin gwiwa ba. Wannan daidaito idan ka haɗa shi da samun janyewar 'yan kasuwa a candle na farko zai ba wa masu amfanuwa da faɗuwar farashi ƙasa ƙarfin gwiwar siyar da a ƙasan candle na biyu domin rage darajar farashi ko kuma karya kasuwa ƙasa. Idan hakan ta faru, masu ribatar tashin farashi za su ƙara samun rauni, kasancewar yanzu hujjojin da masu ribatar karyewar farashi suka samar sun fi nasu yawa. Kuma hakan zai ƙara ba wa masu amfanuwa da faɗuwar farashi damar ƙara ci gaba da shigowa kasuwa da kuma ƙara karya farashi zuwa ƙasan ƙasa. Musamman idan hakan ta faru, wannan za su kalle shi a matsayin ja na ɗaya, sannan wannan saman janyewar farashi zuwa ƙasa za su kalle shi a matsayin ja na biyu, kuma za su fara tunanin shigowa ko kuma lalata kariyar da masu ribatar ci gaba da tashin farashi suka samar, su karya ƙasan ƙolin da aka haifar na mafi ƙarshen karyewar farashi a satin da ya gabata, inda za su tunkari kai tsaye tunanin tsakiyar kariya ta ƙasa da masu ribatar tashin farashi suka samar, sannan ya zamana farashi ya fara tunanin tashi sama, ko kuma in suka samu dama su kawo shi har zuwa ƙasa. To, yanzu me muke expecting za mu iya gani a candle na gaba? Haƙiƙanin gaskiya, dukkanin abin da masu ribatar tashin farashi suke so za su yi shi ne domin ya ba su ƙarfin da ba a ƙara zuwa ƙasan inda suka buɗe ba. Su kuma masu ribatar tashin farashi, masu ribatar faɗuwar farashi za su so ya zamana ba a ƙara zuwa saman inda masu ribatar ci gaba da tashin farashi suka janye ba. Saboda wannan ne zai ba da damar cewa suna da ƙarfi kuma za su ci gaba da mallakar kasuwa. Sannan abu na gaba, in muka kula da kyau, an buɗe kasuwan ne a tsakiyar inda makon da ya wuce ya zama shi ne tsakiyar makon da ya wuce. Saboda nan ne samansa, nan ne ƙasansa. Kuma kamar yadda na yi magana, dukkanin masu siye da siyarwa za su kalli sama da ƙasa a matsayin damammaki don karɓar farashi cikin rahusa. Masu siyarwa za su siyar da kayansu ne lokacin da ya tsada a sama bayan sun ci gagarumin riba. Masu siya za su sai kayansu ne a ƙasa bayan farashi ya karye. Yanzu ana da'irar ci gaba da samar da daidaito da kuma samar da tsarin da za a duba a ga kasuwa ta cancanci saman ko ta cancanci ƙasan. Saboda haka duk wanda yake da kaya still zai ci gaba da riƙe kayansa har sai ya sami yaƙinin hujjar da za ta ba shi dama ya fita. Haka zalika wanda bai sai kaya ba yana nan yana jira har sai ya samu damar da za ta ba shi 'yancin siyan kaya. Saboda haka duk wani mai ribatar faɗuwar farashi da mai ribatar amfanuwar farashi yana cikin waɗanda suke tunanin cewa kasuwa ta yi ƙasa, mu siya, ta kuma yin ƙasa, mu kuma siya, ta kuma yin ƙasa, mu kuma siya. Yayin da za mu jira ta yi sama, sannan ta yi saman sama, kuma mu ringa siyarwa muna samun riba. To, bara mu ga me candle na uku zai bamu. Candle na uku. Wannan dama ce mai kyau ga masu amfanuwar tashin farashi. Saboda haka ya nuna musu ƙarfi da kuma ci gaban tafiya. Siye na kai tsaye ya faru a jikin candle na ɗaya, inda da yawan masu siye kenan suka sai kaya, wanda hakan bai gasgata ba akan idonmu sai da aka samu hujjar cinikayya ta uku, ma'ana candle na uku kenan, saboda shi ne ya nuna alamun cewa masu siye ba su bar masu siyarwa sun nuna alamun buƙatuwar siyarwar ba. Ma'ana duk wanda ya siya ya yadda cewa wannan ƙaramar janyewar kawai hujja ce ta a kuma siya a candle na biyu, saboda ko da aka samu wannan daidaiton, masu ribata tashin farashi sun fita yayin da ya zama yana fari, wanda a hujjar cinikayya ta uku suka kuma siye da ƙarfin gwiwa yayin da suka hana Masu ribatar faɗuwar farashi su karya wannan shingen da suka samar ta hanyar janyewarsu daga ƙasa. So da yawan wanda suka siya kaya a candle na ɗaya za su saka hujjar kariyar farashinsu ne kaɗai a ƙasan candle na 16, nan gurin kenan, inda farashin sati 2 ya nuna alamun dawowa ƙasa. Dalili kam shine hujjojin da za mu iya kalla a matsayin cewa da yawa yawan mutane sun saka a kariya ko kuma stop loss ɗinsu a daidai ƙasan candle na 16 shine wannan siyarwar da aka yi ita ce siyarwa ta farko mafi ƙarfi da aka samu domin a ɓalla farashi ko kuma a karya kasuwa. Amma shingen da masu siye suka samar ya tabbatar da cewa shingen a jikinsa aka samu da'irar ko kuma haɗin gwiwa ko haɗin ƙarfi na masu son ci gaban farashi ya ci gaba da tafiya. Sannan hujja ta biyu shine candle na 18 da ya dakatar da karyewar farashi ƙasa ya samar da abin da ake kira saman ƙasa, ma'ana ya yi sama da ƙasan candle na 12 da ya riga da ya faru. Yanzu duk wani wanda ya sai kaya a candle na ɗaya na wannan satin da aka buɗe yana sa ran duk wata faɗuwar farashi ko karyewar kasuwa da za ta sauko ba za ta wuce ƙasan candle na 18 ba, ma'ana kasuwa za ta kasance a matsayin maƙalallen farashi kamar yadda aka fara a wannan satin, sannan farashi ya ci gaba da tafiya hauhawa zuwan ƙoli ko zuwa sama domin ya gasgata shingen ɗaukar babbar riba da suke tunani na channel. Saboda haka wannan shine abin da masu tunanin tashin farashi suka raja'a a kansa. Haka zalika candle na huɗu. To, candle na huɗu, ko kuma mu ce hujjar cinikayya ta huɗu, hakikanin gaskiya ta zo da ɗan ruɗani wa 'yan kasuwa. Duk wanda ya sai candle na uku yana so ya samu cikakken dalilin samun mabiyi a gaba domin ya tabbatar da cewa farashin da ya riga da ya siya an riƙe ƙimar wannan farashi zuwa gaba. Saboda dalili kam shine saman da'irar ɗaukar riba ne inda ake sa ran da yawan 'yan kasuwa za su fita ko kuma za su rage adadin kayan da yake hannunsu, ko masu ribatar faɗuwar kasuwa da ba su da kaya za su ingiza mai kan aya domin su lalata farashi a gurin a samu rangwame don su sai kaya da sauƙi. Wannan duk dabara ce ta 'yan kasuwa da ta faru a candle na huɗu, saboda bai nuna alamun ƙarfi gurin samun ci gaban farashi ba. Wannan bai nuna alamun follow through mai kyau ba da ake kira mabiyi, kuma ya riga da ya zama ya nuna alamun ci gaba da tafiya ne kaɗai, wanda hakan zai bawa masu ribatar tashin farashi 'yancin ko kuma ƙarfin gwiwar ko samun damar ci gaba da riƙe abin da suke da shi. So idan muka kula da kyau sosai, wannan saman, bara mu zana shi. Yauwa. Nan gurin gabaki ɗaya zai zama babban shinge na musayar cinikayya. Duk da yake dai nan gurin da'ira ce mai kyau, amma dukkanin nan gurin zai kasance dama ce ta masu ribatar faɗuwar farashi domin su karya farashi zuwa wani farashi na ƙasa ko kuma siya da ƙaramar riba a ƙasa. Amma masu son tashin farashi ko kuma masu ribatar tashin farashi za su so farashi ya ɓalle shingen nan da ƙarfi, sannan ya samu mabiyi, sannan mabiyin ya riƙe ƙimarsa, wanda hakan zai inganta musu ƙarfin gwiwa domin ci gaba da ɗaga farashi ko kuma tashin kasuwa ko kuma samun gwauron zabi har ya zuwa wani farashi na saman sama.
Candle na biyar kenan. To, candle na biyar ya nuna cikakkiyar janyewa daga kasuwa da masu ribatar faɗuwar farashi suka samar. Wannan shine karo na farko. Saboda haka haure farashi na biyar na huɗu na candle na huɗu da kasuwa ta yi zai iya samar da rauni ga masu riƙe da kaya, saboda ta haure sai kuma aka samu janyewar 'yan kasuwa. Hakan ya nuna rashin kwalitin wannan farashi wanda ba zai iya riƙe ƙimarsa ba. Saboda haka da yawa yawan 'yan kasuwa da suka siya candle na ɗaya za su kalli wannan a matsayin kamar sassauci ko kuma rangwame na kasuwa, wanda da yawa yawan suke sa ran da akwai 'yan kasuwan da suke neman wannan farashin domin su siya farashi ya ci gaba. Amma kasancewa yana yankin da'irar musayar farashi, ma'ana saman trading range ko kuma saman satin da ya jikin saman satin da ya wuce, to zai zama an samu jayayya a gurin mai yawa. In muka kula da satin da ya wuce, candle na uku samansa gashi an samu janyewar 'yan kasuwa. Candle na tara samansa yana jikin da'irar kuma an samu janyewar 'yan kasuwa. Candle na 12 wanda ya samar da yunƙuri na biyu da ya ɗan haure sama kuma aka samu janyewar 'yan kasuwa. Sannan gashi nan ma yana maimaituwa a jikin candle na biyar a buɗewar wannan satin kuma an samu janyewar 'yan kasuwa. Wannan dama ce mai kyau kuma hujja ce mai ma'ana sosai a gurin dukkanin masu ribatuwa da faɗuwar farashi, ya zamana su karye farashi zuwa aƙalla ƙasan jikin candle na ɗaya, inda kasuwar za ta zamo kowa yana da kashi 50-50 na tunanin ɗaga farashi sama ko karya farashi ƙasa. Hakikanin hakan shine zai samar da cikakken daidaito ga 'yan kasuwa, musamman in muka kalli saman candle na ɗaya da aka samu janyewa, sannan haurawar candle na uku sama da aka samu rashin kataɓus da kuma janyewa a candle na biyar ya haifar da raunannen sama uku wanda ake kira parabolic wedge, kuma ya yi daidai da ma'aunin gurin cinikayya ko kuma musayar farashi, inda da yawa yawan masu ribatar faɗuwar farashi suka yi dako domin rage farashi kasuwa, wanda in sun samu dama za su karya farashin har zuwa ƙolin ƙasa. Duk da yake da yawa yawan waɗanda suka siya a jikin candle na ɗaya, buɗewar candle na ɗaya, da suka saka hujjar cinikayyarsu a candle na 16, za su ci gaba da karɓar wannan farashi kuma za su yarda da dukkanin wani juyin kasuwa da yake faruwa a cikin kasuwa, saboda imanin da suka yi wa kasuwa ta yi matuƙar arha a wannan farashin. Labarin da kandilan nan suke ba mu a jimlace ba wani abu ne ba illa kasuwa yanzu haka ta shiga yanayin fara samun musayar cinikayya daga siye zuwa rage raguwar farashi, daga ragewar farashi kuma zuwa tunanin labarin da candle na shida zai ba mu. Shin kasuwar farashin zai sauka domin masu ribatar tashin farashi su ƙara samun damar ɗaga shi ta sama, ko a'a daga nan wannan zai zama mafi ƙarancin rangwame da za a samu domin masu ribatar tashin farashi su ɗaga farashi sama, ko kuma a'a su masu waɗanda suka janye suka kuma haifar da rangwamen a farashin za su ga cewa wannan farashin ya yi musu kaɗan, masu ribatar tashin farashi ba su da buƙatar siya a nan, suna son farashi ya ƙara karyewa ko ya ƙara sauka ƙasa. Wannan shine abin da candle na shida zai zo ya ba mu. Amma har yanzu mu kula, tunda aka buɗe wannan hujjar kariya da masu ribatar tashin farashi suka samar, har yanzu ba a samu wani farashi wanda ya rufe ko kuma ya zarce ƙasan wannan kariyar ba. Wannan ma alama ce mai kyau. An samu kandila biyar a cikin kandila 20 da za su gudana a sati, amma har yanzu waɗanda suke ribatar tashin farashi su suka mallake shi. Wannan yana nufin ƙarfin hali da ƙarfin gwiwa nasu, duk da yake dai ɗan tasgaran da suka samu a candle na huɗu, da yawansu za su yi ƙoƙarin fara tunanin canza shawari. Me candle na shida zai ba mu labari yanzu shine abin da muke so mu gani. To, candle na shida. Candle na shida shine candle na farko da ya fara karya farashi. Karyewar farashi yana nufin karyewar alamar cinikayya ko kuma karya ƙasan alamar cinikayya ko kuma karya kariyar cinikayya na wasu 'yan kasuwa. Hakikanin gaskiya, tun da aka fara farashi ya fara tashi da candle na ɗaya, ba samu wata karyewar farashi ba kwata-kwata sai da aka zo candle na shida, inda candle na biyar a samansa aka samu janyewa, sannan masu ribatar sassauci, masu buƙatar sassauci na kasuwa suka tabbatar da wannan candle ɗin ya yi arha domin a samar da rangwame gurin tashin kasuwa. Amma masu ribatar tashin farashi ba su yarda da arharsa ba. Saboda haka suna buƙatar masu ribatar karyewar kasuwa su ƙara karya musu farashin kaya domin su samu kasuwa a mafi arha, duk da yake wannan farashin ya arha. Wannan candle na shida ya zo da bayanai guda biyu. Shin wannan ƙaramar karyewar kasuwar za ta zama babbar rauni ko kuma a'a? Shin tunda jikin candle ɗin alamar hujjar cinikayyar ƙarami ne, masu ribatar tashin farashi za su ɗauke shi a matsayin tafiya ta biyu a cikin kasuwa, ma'ana hujja ko kuma alamar cinikayya ce da za su mallaka? Wanne ne zai zama shi ne mafi a'ala da za su ɗauka? Idan ya zamana candle na shida ko kuma candle na biyar da aka fara samarwa ya ci gaba da samun mabiyi a ƙasa, to fa tabbas wannan hujja ta cinikayya da masu ribatar tashin farashi suka samar guda uku ko huɗu za ta zama an share wannan farashin, za kuma a karɓe ribarsu domin za su dawo cikin gwagwarmayar ƙwatar riba ko kuma kariya na abin da yake rage a hannunsu. Saboda haka wannan mabiyi guda ɗaya da suka samu na candle na shida, jikin ƙasansa zai ba wa da yawa yawan masu ribatar tashin farashi dama su fita daga cikin kasuwa. Amma wanda suka siya da tunanin cewa kasuwa har yanzu shingen farashi na da ya fara faruwa a candle na 16 ya zo ya maimaita a nan zai ci gaba da tafiya sama, za su ci gaba da riƙe farashin domin har yanzu darajar farashin tana gurinsu, kuma suna sa ran cewa wannan kaɗai bai isa ya karya musu kasuwa ba. Idan haka ta faru, 'yan kasuwa da dama za su samu dama na su amfani da ƙarfin gwiwar da masu wanda suka sai candle na ɗaya suka siya ɗin a wata dama ta gaba domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe gurin ƙara mai da kasuwa ko kuma ɗaga farashi. Candle na bakwai, candle na bakwai, three consecutive bear bodies. An samu candle na uku a jere da ya ci gaba da karya farashi, kuma tabbas a wannan lokaci an samu matsala, ko in ce masu tunanin ci gaba da tashin farashi sun samu rauni. Wannan shine ƙolin inda suka siya. Yanzu bayan kandila guda huɗu da suka samar, an samu matsalar janyewar 'yan kasuwa wanda ya samar da juyawar kasuwa. Yanzu dukkanin wanda suka tabbatar da faɗuwar kasuwa daga candle na biyar suna da ƙarfin gwiwar cewa farashi zai ci gaba da karyewa ƙasa domin samun sassauci a cikin kasuwa. Masu ribatar faɗuwar kasuwa sun kalli ɓalle ƙaramin shingen buɗewar kasuwa da ya faru, kuma da yawa yawansu za su sa ran kasuwa ta ci gaba da ja ƙasa har zuwa ƙasan candle na takwas, inda nan ne zai zama dama ta tunanin shin masu ribatar faɗuwar kasuwa a tashin kasuwa za su samu ƙarfi da za su ci gaba da tafiya Su ƙara zuwa da'irar musayar cinikayya ta sama, ko kuma a'a, suna da rauni a gurin, za mu iya ƙara karya farashi har mu kawo shi ƙasan candle na shida, daidai jikin ƙasan satin da ya gabata. Idan ya zamana masu ribatar faɗuwar farashi sun samar da farashi ya yi ƙasa, ya yi arha sosai ƙasa da farashin da aka samar a satin da ya wuce, tabbas wannan zai haifar da karyewar farashi da kuma ci gaba da karyewar farashi har a samu rugujewar farashi zuwa ƙasan ƙasa. Idan kuma ya zamana masu ribatar tashin farashi sun samar da wata alama wadda take duk rangwamen gatanta da za ta mara musu baya, kuma su nemi magoya baya masu neman farashi da arha su yawa don karɓar farashi. Duba da masu waɗanda suka siya a nan suna neman wata hujja ko ya take domin su ƙara siyan kaya, kasancewar yanzu kayan da yake hannunsu yana ba su faɗuwa, ba sa cikin riba. Wannan ne kaɗai zai ba wa masu ribatar tashin farashi dama su mai da farashi sama jikin saman a trading range, maƙalallen farashi kenan. To, masu siye da sauƙi waɗanda suka jira faɗuwar kaya ko kuma gurin da ya dace don siyan kaya sun fara abu tunanin shigowa kasuwa. Kamar yadda muka faɗa tun a farkon bayanin da mu a wannan bidiyon, a satin da ya wuce trading range ne, wanda hakan yake auna a ka siya da arha. In muka kalli farkon satin da ya wuce, masu siya sun siya a candle na biyu da arha, sun ɗaga farashi zuwa saman candle na uku, sai suka dawo da shi tsakiyar yarjejeniyar cinikayya, sannan aka kuma mai da shi sama, suka kuma siyar bayan ta yi tsada, sannan aka dawo da farashi ƙasa a jikin candle na 18, aka tafi aka rufe kasuwa a tsakiyar sati. To, inda da yawan 'yan kasuwa a wannan satin suka buɗe shi a matsayin cinikayya ta siye, aka ɗaga farashin kaya zuwa saman candle na biyar, aka kuma ƙara dawo da ita a ƙasan candle na takwas. A wannan satin babbar gurin alamar cinikayya ta farko shine siyan saman candle na tara. Wannan shine hukunci mafi kyau da ɗan kasuwa zai yi a wannan satin, kasancewar kowane lokaci kasuwa tana ci gaba da maimaita hukuncin da ta riga da ta fara samarwa ba tare da ta canja ra'ayi ba na tsayin lokaci. Siye a saman a siyan candle na ɗaya ba hujja ba ce mai kyau, amma zai iya zama kaɗai ya yi ma'ana ne idan ɗan kasuwa ya yi imani da cewa farashi zai iya gangarowa ƙasa har jikin candle na 18, sannan in aka samu hujjar cinikayya zai iya ƙara siyan kaya domin ya zamana ribar da ta kasance ya shiga ya fara samu da 'yan kasuwa suka karɓe ta, ta ci gaba da wanzuwa zuwa wani ɗan lokaci. Candle na tara yana neman magoya baya sosai domin ci gaba da gasgata ingancinsa, kamar yadda candle na huɗu na masu ribatar faɗuwar kasuwa ya samu magoya baya a na mafi yawan 'yan kasuwa da suka shigo a candle na shida domin gasgata cewa farashi zai ci gaba da yin ƙasa, kasuwa za ta ci gaba da samun sauƙi, kuma rangwame zai ci gaba da faruwa a kasuwa. Yanzu candle na tara a jikin ƙasan mashiga kasuwa kenan, inda masu ribatar faɗuwar kasuwa suke janyewa a hankali domin tabbatar da cewa yanzu kasuwa an kawo matuƙar inda farashi ya ƙare, tsadar kasuwa ta ƙare. Kuma idan muka kalli tsarin kandilan da suka gudana daga candle na ɗaya har zuwa candle na bakwai, za mu kalle shi a matsayin farkon sati.
Tunda kowane candle yana faruwa a candle na shida. To yanzu duk ɗan kasuwa yana tunani akan cewa yanzu mun zo tsakiyar mako, shin yaya kasuwa za ta kasance? Kowa ya ga farkon yadda aka buɗe kasuwa, kuma yana da rahoto akan cewa an samu parabolic wedge, siye wadda ta raunana a saman jikin candle, a jikin gurin musayar farashi inda farashi ya maƙale domin faɗuwar kasuwa. Bayan an samu haka a tsakiyar mako, a candle na takwas na farko da ya fara faruwa na tsakiyar mako, ya nuna alamun ƙarfi domin gaskata cewa yanzu kasuwa, raunin ko kuma faɗuwar farashi na kasuwa ya zo ƙarshe, kasancewar dukkanin 'yan kasuwa sun yi haɗaka sun kuma saka ƙarfinsu gaba ɗaya domin kasuwa ta kai matuƙar inda suke da buƙata ta faɗi. Wannan zai ba wa masu ribatar tashin farashi damar shiga kasuwa cikin sauƙi da nutsuwa domin tabbatar da cewa farashi ya zo hannunsu kuma sun samu farashi mafi rahusa, inda da yawa yawan 'yan kasuwa suka sayi candle ƙasan candle na takwas kuma suka samar da alama a candle na tara. Candle na 10 ya nuna rashin tabbaci tsakanin masu siye da masu siyarwa. Dukkanin masu siyar da kasuwa, masu ribatar faɗuwar kasuwa, suna son su samu tabbacin cewa sun ci gaba da riƙe wannan farashi, inda wannan shingen zai zame musu shinge mai kyau domin ganin cewa masu ribatar tashin farashi ba su samar da farashi a saman wannan kariyar farashi da suka samar domin su haɗaka gurin ci gaba da kada farashi ba. Amma masu son farashi ya tashi za su iya kallon candle na 10 matsayin hujjar da za su kuma ci gaba da shiga kasuwa, illa iyaka za su yi taka tsantsan don shin za su samu goyon baya ko a'a za su samu akasin haka. Me candle na 11 zai zo ya yi? Ɓallewa, karɓe farashi na gabaki ɗaya da kuma tabbatar da juyin kasuwa. Candle na 11 candle ne wanda ya ba da al'ajabi sosai ga dukkan 'yan kasuwa. Wato abin da labarin da kasuwa a yanzu take so ta bayar shine candle na tara an samu janyewar 'yan kasuwa kaɗan da bata nuna alamun cewa waɗanda suke tunanin faɗuwar kasuwa zai ci gaba cewa suna jin cewa wannan janyewar, tunda bata zama mai girma ba, za ta iya ba su ƙarfin da za su kuma dawowa a karo na biyu domin su samu wannan da'irar ƙasan farashi na satin da ya wuce su karya ta domin a samu farashi ya ci gaba da arha. Amma candle na 10 sai ya samar da daidaito tsakanin masu siye da masu siyarwa. Kuma wannan jayayya da masu tunanin ribatar faɗuwar farashi suke ƙoƙarin su haifar ya zama tarihi a candle na 11. Wanda suke jira kasuwa a tsakiyar sati su zo su siya da arha, kamar yacce muka yi magana a candle na tara da candle na 10, suna da matuƙar sun samu babban goyon baya, yayin da wanda suka sai candle na ɗaya suka mai da hankali suka kuma siya a kandilan nan bisa ga yaƙinin cewa ƙasan candle na 10 na 18 na satin da ya gabata ya zama babban gurbin kariya na masu ribatar tashin farashi. Wannan zai ba wa dukkanin masu buƙatuwar ɗaga farashi sama damar yanke hukuncin lokaci ya yi da za su zo su shiga kasuwa, kasancewar babbar alama ta ɓallewar shingen maƙalewar farashi ta riga da ta fito a cikin kasuwa bayan samun candle aƙalla guda 20 da ya riga da ya fara daga candle ɗin daga satin da ya wuce har ya zuwa tsakiyar wannan satin, kusan kwana aƙalla wajen kwana 10 kenan, ko mu ce kwana 7, 8, 10 kenan, haka ne. Shin wannan mamakin da masu siyar da kaya suka yi da kuma haƙura a cikin kasuwa Zai sa su bar farashi kai tsaye kawai su zuba masa ido ya ci gaba da tafiya? Tambayar mu ta farko kenan. Tambaya ta biyu, wannan ya isa ya sama wa ɗan kasuwa kwanciyar hankalin cewa ya siya ya je ya kwanta ya bacci? Kasancewar ya yi imani cewa yanzu su suke da jagoranci kuma shi yake da goyon baya, kasancewar an ɓalle rukunin maƙalewar farashi, sannan candle ɗin ko kuma alamar cinikayyar tana da ƙwari sosai, ta rufe a saman kandila da yawa, ta tabbatar da nagarta, kuma wala Allah nan gurin ƙila ma ta samar da giɓi wanda masu son siyar da kaya ta yiwu su iya bari ya faru. To idan dukkanin wannan hujjojin suke faru, me zai faru? Wanda ba su siya ba kuma suna da buƙatar su shigo kasuwa don samar da goyon bayan ci gaba da tafiyar farashi, za su auna abu guda biyu. Abu na farko shine saman farashin da ya ɓalle. Abu na biyu shine ƙasan farashin da ya ɓalle. Abu na uku shine wannan farashin da ƙasansa da samansa. Mu kalli saman sama. Shin nan ka iya zama aunanniyar tafiya? Girman wannan farashin da bull suka samar, masu ribatar tashin farashi suka samar, da yake candle ne na ban al'ajabi ga masu ribatar faɗuwar farashi, zai iya zama wata dama ta tafiya sama? Wannan hujjoji za su taimaki masu son faɗuwar farashi su ma ta ɓangaren su su yi tunanin cewa idan har masu ribatar tashin farashi sun mallaki wannan yankin cinikayya kuma sun samu kuɗi da yawa a sama, to mu ma muna da dama mu dawo mu kuma samar da rangwame a cikin kasuwa domin mu ma mu samar da 'yancin ci gaba da cinikayya na karɓar farashinmu a inda ya dace. Wanda bai siya ba zai fara tunanin cewa farashi ya karye daga nan domin ƙara samu da arha. Candle na 12 ya zama mabiyi kuma ya tabbatar da ƙarfin goyon baya. Sannan yanzu babbar da'irar cinikayya ta yiwu ta kasance a ƙoli. Babbar da'irar cinikayya ka iya kasancewa daidai guraren gurbin nan kenan. Idan muka kalli a mabiyi ko kuma goyon baya da masu ribatar tashin farashi suka samu a candle na 12, muka auna shi a matsayin ci gaban tafiya zuwa gaba daga ƙasan candle na 11 zuwa saman na 12, muna sa ran za su ci gaba da tunani don ci gaba da siye har ya zuwa jikin babbar da'irar musaya ko kuma rukunin karɓar farashi sabuwa da suke sa ran ta. Amma duk da haka, da'ira ta biyu ta samun musayar farashi ga ta nan kamar yadda suka fitar masu ribatar ci gaban farashi gwargwadon girman candle ɗin da ya ɓalle saman a maƙalallen farashi. Sannan a gaba kuma da akwai shingen aunanniyar rata gwargwadon girman a gurbin musayar farashi, maƙalallen farashi wanda aka kusa zuwa. Candle na 13, tsakiyar sati ya fara turawa. Kasancewa a sati akwai kandila 20, muna expecting candle bakwai kenan ka iya zama candle ɗin farkon sati. To da candle na 8 zuwa na 14 zai iya zama tsakiyar sati. Sannan kuma ƙila a fara tunanin ƙarshen sati a zuwa kandilan da za su yi gaba me zai faru. Yanzu kowa ya imani cewa yanzu an samu farashi ya yi arha. Masu ribata faɗuwar farashi sun samar da wata alama. Wannan alama ta zama candle ɗafa ciki, Hujja ce wadda ta maƙale a cikin hujjar masu ribatar tashin farashi. Idan masu ribatar tashin farashi suna da ƙarfi a daidai gurin nan, za su kalli wannan hujja a matsayin damar samun rangwame da kuma ci gaba da siyan kasuwa domin su tabbatar da zuwa gurbin cinikayya na farko, ma'ana aunannen maƙalallen farashi wanda shine daidai area nan, kafin su fita daga cikin kasuwa. Idan kuma suka samu rauni, aka samu ƙaramar mabiyi da ya nuna alamun cewa masu ribata faɗuwar farashi za su samu goyon baya, to yana iya canja labarin gabaki ɗaya. Yanzu za mu ga mai candle na 14 yayi. Candle na 14 ya zama rashin ƙarfi ga masu ci gaba da karya farashi ko ci gaba da ko masu ribatar faɗuwar kasuwa. Kasancewar bai samu tasiri na mabiyi mai ƙarfi ba, sai dai ya samu daidaito wanda ta yiwu ya zama hujja ta ci gaba da siyan farashi zuwa sama. Wannan candle na 12 da candle na 13 za su zama maƙalallen farashi da masu ribatar tashi da faɗuwar kasuwa za su kalla a matsayin ƙaramar ɓallewa gwargwadon girman faɗinsu zuwa sama kaɗan ko ƙasa kaɗan na duk wanda ya samu direction a dai yanayin da ya dace a yanzu. Candle na 14. Candle na 15 ya nuna alamun ɓallewa ƙasa kamar yadda muke magana, gwargwadon girman ratar farashi da yake tsakanin saman candle na 12 da na 13 zuwa ƙasansu, zuwa ƙasa kaɗan inda ya gwada jikin maƙalallen farashi, trading range kenan, wato breakout test da ake kira, wanda ya haifar da janyewar 'yan kasuwar da ta gaza ja bayan kasuwa. Wannan alama ce ta tunanin cewa 'yan kasuwa za su kalli wannan matsayin alamar cinikayya ta ɗaya, wato high one buy setup. Kuma idan hakan ya inganta, to fa wannan gwaji da kasuwa ta don ta tabbatar da cewa an sahale farashi ya ci gaba da gudana zuwa sama, zai ci gaba da hauhawa cikin gaggawa da sauri, kasancewar ta tabbatar da dukkanin masu ribatar faduwar farashi yanzu ba su da ƙwari, ba kuma su da farashi a wurin. Yanzu wanda zai siya kawai ya siya, wanda bai siya ba kuma Allah ya ba shi haƙuri don ba zai samu farashinsa ba. Farashi na 16 shi ma ya ƙara gasgata hujja ta tunanin cewa masu ribatar tashin farashi sun fara tunanin su karɓi aunanniyar ƙaramar rata kamar yadda masu tunanin siyarwa suka yi zuwa sama kaɗan, farashi suka janye daga kasuwa. Amma maimakon a samar da rauni mai yawa, sai aka samar da daidaito a kasuwar cinikayya ta siye, wanda hakan ƙila ya zama shiri ko kuma mai da hankali a kasuwa ga dukkanin 'yan kasuwa domin kallon yanzu kasuwa ina ta dosa. An samu jimillar kandila ƙanana guda huɗu ko biyar da candle na 12 zuwa candle na shida, wanda hakan yake nuna cewa har yanzu da akwai wani sabon bayanai da ba a gane ba da kuma ake so a fuskantar da jimillar 'yan kasuwa. Shin yanzu mene hukunci kasuwa take so ta yanke? Hakikanin abin da ya faru a candle na 17 shine ci gaba da tafiya a saman ƙaramin ci gaba da gudanuwar kasuwa zuwa sama. Har yanzu 'yan kasuwa suna da ƙarfin gwiwar ci gaba da siye, kuma dukkanin masu buƙatuwar faɗuwar kasuwa ƙasa ba su samu goyon baya ba. Sannan in muka kula da farashin a haka, za mu kalli da akwai gibi wanda masu ribatar faɗuwar farashi suka samar ƙasan candle na 15 bai zo Ya gwada saman candle na biyar da ya faru a lokacin da muhimman manyan masu buƙatuwar karyewar farashi suka shiga cikin kasuwa ba, wanda hakan yana nuna cewa da akwai tafiya gaba, wanda saman candle na 12 ya gasgata ka a matsayin hujjar cinikayya ta ɗaya, haiwan buy setups. Candle na 17 ya zama ƙaramin jiki, ƙaramin body, ƙaramar hujjar cinikayya wadda take buƙatar mabiyi mai ƙwari a gurin masu yiwuwar tashin farashi sama. Sun tabbatar da hakan, kuma candle na 18 ya zama gurbin ɗaukar riba ta aunanniyar ratan maƙalallen farashi tsakanin layin da muka zana a farkon fara bayananmu, inda candle na biyar ya taɓa shi, da ƙasan candle na tara da aka samu inda masu buƙatuwar ɗaga farashi suka fara shiga, ya zama girman gudanuwar farashi ɗaya da inda candle na 18 ya hau. To me zai faru? Me kuma ya faru? Ya ɓalle sama bayan samun jeruwar jerin goyon baya daga candle na 15, 16, 17, 18 har ya zuwa yankin ɗaukar riba da kuma gab da yankin aunanniyar rata na girman candle ɗin da ya ba da mamaki ya kuma canja alƙiblar kasuwa a tsakiyar kasuwa. Yanzu muna yankin ƙarshe na makon gudanar da kasuwa, inda muke buƙatar hujjoji biyu rak domin ƙarƙare bayanan da suka faru a satin da ya riga da ya wuce. Wannan ɓallewa da muka gani da ta haifar da gwaji, test breakout, test pullback kenan, da ya gasgata wanzuwar ci gabar cinikayya sama, dukkaninsa ya faru ne sakamakon rauni da masu siyarwa buƙatuwar faɗuwar farashi suka yi bayan da suka gaza ƙin yin haƙuri da barin masu yiwuwar ribatar tashin farashi su ci gaba da ɗaga farashi kai tsaye ba tare da samun tsaiko ba. Wannan duka gwajin yana faruwa ne domin su gwada su gani, su tsaga su gani inda jini, domin su tsaga su gani duk gurin da suka samu damar da za su iya karya farashi, su samar da rangwame, ko kuma su karya kasuwa ko su ɓata kasuwa su yi. Idan hakan ta gagara, to masu ribatar tashin farashi za su ci gaba da karɓar farashi, sannan farashi zai ci gaba da tafiya. Bayan ɓalle saman candle na 17 da kuma ɓalle aunanniyar rata zuwa ƙasa, wannan ya nuna ƙarfin gaske kasancewa a sama ya nuna cewa da akwai alamun riƙe ƙima da darajar kasuwa da masu ribatar tashin farashi suka samar, bayan da a ƙasa ma suka tabbatar da cewa su suke da kasuwa tun daga samun candle na 17 da kuma baya in muka yo candle na 11 da ya tabbatar a tsakiyar kasuwar, ya kuma ba da bambanci da kuma gasgata cewa kasuwa yanzu ta bar hannun kowa ta koma hannun masu ribatar tashin farashi. A daidai da'irar aunanniyar tafiya ta surprise bar kenan, candle ɗin da ya kawo abin al'ajabi ya kuma canja alƙiblar kasuwa, sannan ya ɓalle tsarin cinikayya, ya kuma samar da mahanga da alƙibla a cikin kasuwa. Candle na 19. Yanzu kasuwa ta zo ƙarshe ƙarshen mako, kuma dukkanin bayanan da aka mu'amalanta sun cika, kuma hujjojin da aka samu don gudanar da wannan cinikayya sun fita, sannan kowane ɗan kasuwa ya ɗauki ribarsa, kuma mun fahimci cewa masu ribatar tashin farashi a wannan mako sun yi nasarar ɓalle maƙalallen farashi, sun kuma samu ɗaukar riba a rata aunannen farashi. Wannan shine abin da ya faru a kasuwa, kuma haƙiƙanin gaskiya yin cinikayya da hujja shi yake tabbatar da haƙiƙanin ma'anar kasuwa a koda yaushe. A jumlace, ko in ce a taƙaice, idan muka kalli farashin, za mu iya cewa wannan chart ɗin ya dace sosai da dukkanin bayanan da muka yi na price action ɗin satin da ya wuce.
Kuma yana da alaƙa da cikakkun bayanan da muka yi. Kuma daga cikin abin da za mu yi la'akari da shi muhimmai shine za mu ga cewa a farkon chart ɗin farashi ya fara da alamun tashi, ma'ana kasuwa ta yi yunƙurin ta miƙe ta ci gaba da tafiya, inda muka yi magana a inda shingen kariya na masu siye ya tare kasuwa, sannan kuma ya ƙarfafi 'yan kasuwa da ci gaba da siye, amma siyan nasu bai je ko'ina ba. A hujjar cinikayya ta biyar, ma'ana candle na biyar, an samu tasgaɗo ake cewa ko naƙasu. Kasuwar ta yi ƙoƙarin suɓucewa, kuma ta suɓuce ɗin daga baya, inda ta samu ta gwada ƙasan a satin da ya gabata a ƙasan candle na 18 kenan. A nan kuma an samu jimillar masu sayan kasuwa ko 'yan sari a kasuwa, yayin da farashi kai tsaye samar da al'ajabi gurin juya kasuwa a candle na 11 da ɓalle rukunin maƙalallen farashi tare da ci gaba da ɗaga farashi har zuwa aunanniyar tafiya zuwa sama. Wannan shi ne abin da ya faru. A taƙaice za mu iya kiran kasuwar da cewa masu tunanin ɗaga farashi sama sun fara siye, amman kasuwa ta karye zuwa trading range, zuwa maƙalallen farashi, sannan an samu ɓallewar farashi, kuma an samu tashin farashi zuwa.